Yaushe zan ɓata lokaci a kanka? A'a, in na ce manyan su a kabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisin. Ni su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad bin Abdullahi alaihi afdalus salatu wa atamma taslim. Thumma amma ba'd. Taken wannan zama sunan shi qaulul fasli Allahu shahidun bainana wa baina ikhwanina alladhina yansibuna anfusahum bi ahli sunnah. Yankakkiyar zance kuma Allah shine shaida tsakaninmu da ƴan uwanmu ahli sunna da suke ganin cewa su ahli sunna ne, duk da cewa sun manta da faɗin Imamu ahli sunna Imam Ahmad ibn Hanbal, man radda haditha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa huwa ala shafa halakatin. Duk wanda yayi jifa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba tare da wani bayyana ba, ba tare da wani hujja ba, yana cikin halaka. Istidlalin da Malam Musa Asadus Sunnah ya ɗauko bidiyo na Salih Al-Mughamisi, wanda maluman ahli sunna katakat duk sun yi bayani akan shi, musamman Sheikh Usaimin ya yi bayani akan wannan mutum, hakan nan Sheikh Salih Al-Fawzan ya yi bayani akan a kiyaye wannan mutum sabila da yana ɗauke da wata aƙida da wanda ba aƙidatu ahli sunna wal jama'a ba ne, wanda waɗansu suna tuhuman shi da ikhwananci da makamantan hakan nan. Kuma wannan bidiyon da Malam Musa Asadus Sunnah ya ɗauko, da sai Malam Musa Asadus Sunnah ya bincika, ya zurfafa bincike, da zai tarar da cewa akwai rudud masu tsada masu kima da ma aka yi masa kan wannan bidiyo da Malam Musa Asadus Sunnah ya kafa shi, yana bayani akan makoman iyayen Annabi. Daga ciki akwai raddi wafi wa shafi wanda ya cancanta rubuta shi da ruwan zinari, wanda akwai Abu Ja'far Abdullahi bin Fahad Al-Khulaifi ya yi ma akan Salihul Mughamisi akan wannan magana da yi. To son samu da Malam Musa zai binciki wannan karatun kuwa da za mu fa'idantu gabaki ɗaya. To ya kamata mu dinga kiyaye yayi yayi kwashe-kwashe zuwa gurin tabbatar da wani hujja akai. Malam Musa Asadus Sunnah, ka sako Malam Abdulhamid, Allah ya saka masa da alkhairi, yana bayani dangane da wannan maganganu baya daga cikin usul aqidan ahli sunna wal jama'a. Haka yi ishara da duba littafin da Malam Fauzan ya wallafa. To bari mu duba mu gani shin Malam Fauzan ya yi magana akai ko shi ma bai magana akai ba, har da zai zamto bai daga cikin wannan usuli. Ya kamata a ce kafin mu dinga nakalto maganganun zantukan maluma, ya zanto muna da dabti akai abin da suka faɗa. Wannan shine adala.
Ko kuma a wani abu ne na ilimi wanda wai in ma baka yarda da shi ba to kai ba ahlus sunna ba ne. To wannan ƙarya ne, ba shi a cikin usul na ahlus sunna, na aqidatu ahlus sunna wal jamaa. Ga littafai nan da yawa wanda malamai suka rubuta. Sheikh Muhammad Salih Fawzan al-Fawzan ya rubuta littafi mai suna Min Usul Aqidatu Ahlus Sunnah wal Jamaa.
Bari mu duba mu gani shin Malam Fauzan ya yi magana akai ko shi ma bai magana akai ba, har da zai zamto bai daga cikin wannan usuli.
الله عليكم سماحة الوالد. يقول السائل: هل أم الرسول صلى الله عليه وسلم وأبوه من أهل الفترة؟
يا إخوان، ما هم من أهل الفترة، لأن عندهم بقايا دين إبراهيم وعندهم بقايا دين الأنبياء أهل الكتاب، فهم ما هم من بلغتهم الدعوة، بلغتهم الرسالات، وليسوا من أهل الفترة. أهل الفترة اللي ما جاهم شيء ولا سمعوا إن هناك رسول ولا كتاب، باقين كما ولدتهم أمهاتهم، هؤلاء هم أهل الفترة. أما هؤلاء فهم بلغهم دعوة الرسل وعندهم بقايا، لهم يحجون، ما هم يحجون في الجاهلية، يحجون ويطوفون ويسعون ويتصدقون، هذه من بقايا دين إبراهيم ودين الأنبياء، فهم بلغتهم الدعوة. نعم.
Sheikh Raslan ya kawo a littattafansa.
To shi Sheikh Raslan da ya ce kamar da ya faɗa, bari mu saurari Sheikh Raslan, shin ya yi magana a kai ko kuma a shi ma ya yi gum da baki akan wannan matsala.
هنا مسألة يتنازع فيها كثير من طلاب العلم بجفاء وغلظة، وهي أنه يدور السؤال: أين أبو النبي صلى الله عليه وسلم؟ الحديث الذي مر ذكره في صحيح مسلم قال: إن أبي وأباك في النار. هذا الأمر ذكره النبي المختار صلى الله عليه وعلى آله وسلم، توقف عنده ولا نتمحل ولا نمعن في البحث والاستقصاء ولا نمتحن به الناس ولا نؤذي النبي صلى الله عليه وسلم في أبويه. هو ذكر مصيرهما صلى الله عليه وسلم، توقف عند ذلك. وأخبر صلى الله عليه وسلم، نتوقف عند حدود ما أخبر. هو أخبر، نخبر ونعتقد ما أخبر صلى الله عليه وسلم ثم نتوقف.
Na wannan shine yadda kuka ji da bakunan ku abinda Sheikh Salih Al-Fauzan ya faɗa da Malam Raslan akan wannan matsala na hadisin da ke cikin Muslim ko kuma wanda ya zo shi ma cikin Bukhari. Don haka ne ya kamata a dinga bincike akan maganganun mutane sosai kafin a zo a ɗora wani bayani a kai ko a ce sun faɗa ko ba su faɗa ba.
Ina jan hankalin Malam Musa Asadus Sunnah da hankalin alkali su ji tsoron Allah, su zurfafa bincike akan wannan masail. Shine kada abin da zan iya gaya musu. Shi kanshi Suyuti malami ne, ba ma ƙaryata malantakan shi, sananne ne, yana da mu'allafat, amma yayi yaye-yaye da yawa, yayi kwashi-kwashi da yawa, kuma duk gurin ganin cewa yana so ya ba mu iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. Amma dole ne mu rungumi kaddara, mu yi aiki da abin da ya fita daga bakan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta akan wannan masail.
Ulama rabbaniyun da suka nakalto mana, suka yi mana tadwinin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi za mu tabbatar maka da su ka tuhuma, ka tuhumi sahabbai, ka tuhumi tabi'an da suka biyo bayan su. Dukkan waɗannan mutane da suka tafi akan wannan hadisi ka tuhume su, kuma za mu tabbatar maka da hakan nan. Shi kaka kenan.
To kaga wannan tuhuma kake yi da Anas ibn Malik da Abu Huraira, marwaitan waɗannan hadisai mutafarrik da bamban. Ka yi tuhuma a kansu, sa'annan ka zo ka yi tuhuma ga Nawawi, ka yi tuhuma ga Baihaqi,
ka yi tuhuma da shugaban mufassirin Abu Jafar ibn Jarir Tabari, ka yi tuhuma ga Qurtubi, ka yi tuhuma da Ibn Kathir, da duka waɗannan maluma ga baki ɗaya da suka zo suka yi magana akan wannan hadisi, suka tabbatar da wannan hadisi, ka yi tuhuma a kansu.
Duk da cewa ƙoƙarin da Imamu Suyuti ya yi gurin ganin cewa ya ba da wannan kariyan in ya yi ƙoƙari ta hanyar yaye-yaye da ɗebe-ɗeben da ya yi gurin zuwa tabbatar da haka, in Allah da za mu zo mu tabbatar maka da abin da yake ingantacce, tun da kananne, duk da cewa sananne ne, kowa ya san cewa wannan hadisi ingantacciya ne, kuma ba wani mahaluki la a can zamanin baya la a wannan zamani da zai iya tada wannan hadisi a mazauninta, babu shi. To ashe kenan muddin ba za ku iya tada shi ba, kun yi suka tun kan Annabi sallallahu alaihi wasallam har marawaitan hadisin in har sauran ulama arrabbaniyun da suka zo suka shuɗe. Wannan shine ka'ida.
Kima a wajenka kana son shi tsakaninka da Allah, ai sharuɗan ƙwaya huɗu ne: ta'atuhu fi ma amara, yayi umarni kuma ka bi, ka yi biyayya; wa tasdiquhu fi ma akhbara, ya ba da labari ka gaskata; wajtanabu ma naha anhu wa zajara, ya kuma ce bari ka bari, ya maka gargaɗi kuma ka yadda abin da ya gaya maka nan gaskiya ne, ka gani ko baka gani ba. Wa Allah yu'budu Allah illa bima shara'a, kar ka bauta wa Allah sai akan shari'ar manzon Allah, abinda Allah ya shar'anta. Wannan fa shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta'atuhu fima amara, yi masa ta'a kan abin da ya yi umurni a kai.
Sa'annan gasganta shi fima akhbara, kan abin da ya ba da labari a kai. Ya ba da labari cikin hadisi ingantacce, wani mutum ya zo ya tambaye shi aina abi, har wannan ya ce masa finnar. Wannan mutum ya juya ba yana tafiya, ya kiraye shi ya ce na abi wa abaka finnar. Hadisi ingantacce ka zo ka karyata. Yanzu ka yi tasdiquhu fima akhbara, waye gabace ka? Sahabbai ne suka rawaito, ya aka yi ba su karyata ba?
Duk abin da yake saka ku cikin ruɗani hakan nan, kun zo kun gina kanku a irin turba da 'yan bidi'a suka gina kansu tun ainihin asali na ganin cewa an yi duniya domin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda sun saka wa kansu an yi duniya domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan iyayen shi ba su cancanta shiga wuta ba. Shi gashi ya zo ya ba da labari, kuma malum ne daga mu 'yan ahli sunna har gurin 'yan bidi'a sun san cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kun shiga cikin wannan ruɗani domin kun gabatar da tunaninku akan nassi.
Dole kuma shiga cikin halaka, a soki Annabi, a soki sahabban da suka rawaito, sa'annan a zo a soki maluma magabata rabbaniyun. Wa yake nuna muku cewa hadisin ahad ana kore shi akan mutawatir? In dai haka ne tunaninku, wallahi a koma makaranta. In dai haka ne tunaninku, hadisin da cewa ahad ne, ashe za ku yi wurgi da hadisai da suka zo suna magana akan aƙida, ashe za ku yi wurgi da hadisan da suka zo suna magana akan imani, sabila da hadisai ne ahad. Thuluthinsu, kai in ce maka ma mafi yawancinsu masu magana kan aƙida da imani ahad ne. To ashe dole yastalzimukum ku yi watsi da dukkan waɗannan hadisai. In kun ɗauka fannin za ku kafa hujja cewa hadisi ahad ne, kaga dole za ku kore waɗannan abubuwa. Dole Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zanto baka yadda da shi ba, sabila da shi ma ahad ne a nubuwan shi gurin ɗauka Qur'ani, kuma bayan shi wa aka bayar wa Qur'ani? Wannan ilzami ne. Dolen ku sahabban da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dinga aika ɗaiɗaiku daga cikin su su yi hijira ko su je da'awa da risala gurin sarakan duniya da gwamnonin duniya, kaga ashe dole su ma za ku yi watsi da labaransu da hakan nan ya faru, sabila da ai ɗaiɗaiku ne, ahad ne. Ba haka ake tilka'in ilmi ba. Ina sunnan ku take a nan? Ina sunnan take a nan? Annabi ya faɗi abu, muddin ba za ka gasganta ba. Yanda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu aka zo aka bashi labarin da ana ganin hankali ba za ta ɗauka ba, ya ce shi ne ya faɗa, aka ce shi ya ce ya Isra'i da Mi'raji, ya ce na yadda, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. In sunnan ku take? Tasil ilaha wa anta tuhiru hubbuhu, hadha la'amruka fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la'atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ina son yake a nan? Annabi la yantiqu anil hawa. Gashi kun makanta gurin kuna nema ku ƙaryata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya.
Iyayen manzon Allah kaza, iyayen manzon Allah kaza. A duk masu bin addinai ba wanda zai fito ya riƙa nuna wato ɗan saƙon da aka aiko masa da irin wannan mummunar kalaman sai mu. Me amfanin da zaka samu idan ka ce iyayen manzon Allah suna wuta?
To kana cewa ba masu fitowa da irin wannan mummunan kalaman shemu kenan, mummunan zance daga bakin Annabi ya fito. Mu dai ba yi mu ba, ba mu yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Nakaltowa aka yi ta hanya ingantacce abin da ya faru tsakanin Annabi da wani balarabin ƙauye da ya zo ya mai tambaya akan matsayin iyayen shi, kuma Annabi ya bashi amsan in. Kenan kaga da wawa ka tuhuma mummunan kalamai ya fito daga bakin shi? Ka tuhumi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuhumi Anas, sa'annan kuma ka tuhumi Abu Huraira bisa hadisin da Bukhari ya rawaito, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ista'azantu rabbi min an azura qabra ummi fa adhina li. Na roki Ubangiji na izini in je in ziyarci kabarin mahaifiyata, ya bani izini. Wasta'adantuhu min an astaghfira laha falam ya'zan li. Na nemi Ubangiji na izini in nemi mata gafara, Allah bai bani izini ba. Wannan bakin cikin hakan ne yasa Annabi yayi kuka. A wani ruwaya Annabi ya har waɗanda suke nan da Annabi su ma suka yi kuka. Annabi ba son shi hakan ne ya faru ba. Lamu ba a son mu ba ne. Wallahi babu wani amfani. Allah bai turo mu domin mu yi ma wani hukunci da kana wuta kana aljanna ba, mu raba. Da kuma muna rabawa, wallahi wallahi ba iyayen Annabi ba, har Abu Talib da ya yi ma kafalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kariya, da kaga mu muke shigarwa, da addinin a hannunmu take, da muna da ta cewa da za mu ce shi ma ya shiga domin hidiman da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma lamarin ba haka take ba. Dan haka ku gane, musamman wannan sako ga waɗannan 'yan uwa da suka fito da sunan ahli sunna suke wannan magana. Dan hakan nan insha Allahu, in Allah ya yarda, za mu daɗa kawo muku tabbacin wannan hadisi da kuma nuna muku cewa babu wani saɓani ko kuma cin abin nan zarafi ko.
Ko kuma wani alaƙa saɓani tsakanin ayoyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maganganu akan dai azabta al'umma sha turo musu da manzo, da ayoyin da suke magana wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha, za mu killace muku su filla filla. Ina jan hankalin Malam Musa Asadus Sunnah da hankalin alkali su ji tsoron Allah, su zurfafa bincike akan wannan masail. Shine kada abin da zan iya gaya musu. Shi kanshi Suyuti malami ne, ba mu ƙaryata malantakan shi, sananne ne, yana da mu'allafat, amma yayi yaye yaye da yawa, yayi kwashi kwashi da yawa, kuma duk gurin ganin cewa yana so ya ba mu iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. Amma dole ne mu rungumi kaddara, mu yi aiki da abin da ya fita daga bakan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta akan wannan masail. Kuma inda ba don karatu za ta iya biyowa ta kai ba, ba kowa ba ne ke fito ya magana akai, ko kuma la'alla irin tambayoyin irin ƙananan ɗalibai masu ficincinun nan da suke haddasa ficincinu. Amma in ba hakan nan ba, karatu zai biyo ta kai a yi shiru a kai ne? Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ma Annabi, ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fama ballagta risalata. In baka yi ba, baka isar da sako ba. Kitmanin risala da kuma ɓoye ilimi, kun san matsayin duk wanda ya ɓoye ilimi, aljamahu Allahu bime a cikin wutan jahannama. To ba haka karatun take ba malamai. Ta da jijiyan wuya ba naku ba ne, ba namu ba ne, illa mu yi imani da abin da ya tabbata daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani alaka tsakanin ahlul fitra ne ko kuma ba su riski da'awa ba, duk za mu zo mu yi bayani akai insha Allah.